Mrs. Packaging.
Kai ne Mr. Packaging.
Mu daina harkar packaging da ke, ina ganin ribar zama da ke. Ki bani na ake da nau ma'adana, zuwa gaba sai mu more packaging.
Ku daina harkar fakijin da kai, na ganin ribar zama da kai. Zan baka nawa haɗa ka adana, zuwa gaba za mu mori fakijin.
Mrs. Packaging.
Kai ne Mr. Packaging.
Kin san a yanzu komai yayi wuya, abin sai ana haɗawa da packaging. Kana da shi ko baka da shi, ba wanda zai fahimci mai kai a arranging. Ka zama mai kariya mutuncinka cikin mutane, ba mai abusing. Ba girman kai ne ba kai hakan, ka zama mutum mai apologizing. Hakan sai ta packaging ne.
Kai ne Mr. Packaging.
Da noma adana more packaging.
Da kai na saba, da kai zan rayuwa, dan kai ka koya min na fakijin. Hakan ya sa min yi bambanci ko akawa, dan sun fahimci ina da technology. Kaf duniya yanzu ana ji da ni, dan sun fahimci ina babban aji. Matakin girma a yanzu na taka, da an gano na ana Mrs. Packaging.
Mu daina harkar packaging da ke.
Na ganin ribar zama da kai.
Ki bani na ake da nau ma'adana.
Zuwa gaba za mu mori fakijin.
A duniya sai da ni ya gamo da ke, na gane na shiga cikin babban aji. Kula mata don ina da ke, ke ka koyar da ni biology. Cikin sanayi ilimi kala-kala, na bambance soshi da poison. Na kiya zuban min a zuci na tafasa, kamar ya an zazzaga hydrogen.
Ai naka